Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 8 na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sadiya le yar gidan kaka kuwa duniya ta yi mata daɗi, sai abin da take so take yi a gidan. Gabaki ɗaya ta tattara ina ta ina ta ta koma ɗakin Khadija, a cewar ta wai ya fi nata kyau da girma. Ko da momi ta mata magana akan ta koma ɗakin ta, tsaye ta yi ta saka mata kuka, ita kan babu inda za ta, ɗakin ya mata. Gudun kar ta ja da tsauri kaka ta ji abin ya zama fitina, yasa ta shiga ɗakin ta tattaro sauran kayan Khadija da ke cikin ɗakin saboda kar ta lalata musu, ta maida a can asalin ɗakin da aka ba Sadiya. Ta sa masu aiki suka gyare tsaf, sannan ta kulle shi da ki. Babu wani abu da Sadiya ke a gidan in ba rashin kunya ba. Gashi sai da Hajiya ta sa Alhaji Bello ya siya wa Sadiya dan leliyar waya mai kyau. Hakan yasa ba kunya ba tsoron Allah, ko momi na cikin falon za ta iya fitowar ta ita ma ta zauna tana hira da saurayinta a waya. Abinci kuwa sai ta tura wanda aka dafa gefe ta ce ba za ta ci ba, sai dai mai aiki ta dafa mata wani. Wulakanci kuwa sai wanda ta manta, haka take yi wa masu aikin. Gabaki ɗaya sun tsargu da zaman nata gidan. Don ko Khadija ba ta musu abin da ba ta musu abin da wannan yarinyar take musu. Duk waɗannan abubuwan da take yi ba ta taɓa yi a gaban Alhaji Bello ba, don ta san ba ɗaukar raini zai yi ba. Don ko fuskarsa ka kalla babu alamun wargi a tattare da shi. Momi kuwa rashin son fitinar kaka yasa ta fita akan sabgarta. Take lallaminta. Yawa kamar kullum Momi na zaune tana kallo a falo wani wa'azi na Sheikh Ahmad Tijjani mai taken mazinaciya a musulunci. A tashar Sunna TV take kallo. Gabaki ɗaya ta yi nisa wajen sauraron yadda yake bayani tun daga kan illar yin zina har zuwa bala'in da ke cikinta. Idan aka samu ciki da masifar da ke biyowa ba idan aka zubar, da kuma matsaloli da mazinanci yake fuskanta a rayuwa. Idan kuma aka bar cikin aka haife shi, shi ma illar da take jawowa. Sosai take jin nadama da kuskuren da ta aikata na tirsasa yarta akan sai ta fito da mijin da za ta aura, wanda ba don Allah ya sanya yarta tana da nutsuwa da hankali ba, da tun ta fada cikin irin wannan rayuwar da za ta haifar musu da bakin ciki na har abada. Daidai lokacin ne ita kuma Sadiya ta shigo falon, waya makale a kunnanta, tana waya, hannunta riƙe da abin yanke farce tana gyara farcenta. Ɗago kai ce tana kallon ta, ita kuma ta wani ɗauke kai haɗe da samun ɗaya daga cikin kujerun ta zauna tana cewa, "Hello baby." "Ina jin ka." "Wallahi ni ma da gaske nake yi, me zai hana na aure ka? Ka san dai ba zan so in yi zaune a gida babu aure ba." Sai da ta sake kallon momi tukunna ta bushe da dariya har da wani fada akan kujera, sannan ta ce, "Baby, dan Allah ka bar ni haka, kada ka sa ciki na ya fashe wajen dariya. Wato idan na haura shekara 25 ba za ka aure ni ba, na yi collapse ko? Wato komai na zai iya expire. To ai bari ka ji na faɗa maka, wallahi akwai wata cousin ɗita ta haura shekara 25 har yanzu tana gida. Ba ta yi aure ba, amma saboda jikinta yana da kyau ba za ka taɓa ganewa ta kai shekarun ba. No, wallahi da gaske nake, yanzu haka a gidansu nake zaune. Dadinta shine kanin babata, yana da kuɗi sosai." Ta karasa magana tare da miƙa hannu ta ɗauko remote da ke ajiye saman hannun kujerar da momi ke zaune ta canja wata tashar. Ganin haka ya sa momi ta miƙe ta bar wajen, don dama abin da yana ta tashi duk da ko baƙaƙen maganganun da Sadiya ke jero mata wa'azin da take saurara ne. Bedroom ɗinta ta koma tana mai jin ɗaci da raɗaɗin maganganun da Sadiya ta sakar mata. Gefen gado ta nemi waje ta zauna, wasu zafafan hawaye na zubo mata a fuska. Idanuwanta ta ɗaga sama haɗe da cewa, "Ya Allah ka kare min yata a duk inda take, kuma ka zaɓa mata abokin zama na gari." Dama haka rayuwa take, idan ka ki sharan masallaci ka yi ta kasuwa. Gashi ta hana yarta walwala da farin ciki akan abin da ba za ta iya ba kanta ba. Sai gashi Allah yau ya haɗa ta da yarinyar da ita ma ke neman hana ta walwala da farin ciki a gidan mijinta, kuma ba inda ta iya saboda tsoron kada abin ya haifar mata da matsala. Wayar da ta ɗauko ta lalubo lambar Khadija da ta rubuta beauty a kai. Sai da ta kira a kusan sau uku tana ringin amma ba a ɗaga ba. Dole ta hakura ta nemi gefen gado ta kwanta, zuciyarta cike balla tunani kala-kala. Ita kuma Khadija lokacin ne ta fita wajen barista Kamar saboda ta bar wayar tana caji. Kwara ta shigo ɗakin bayan ta dawo, wayar ta nufa da zumma saka layin da barista Kamal ya bata, dan ta tabbatar masa da cewa tabbas ya samu karbuwa a wajenta.
Amma sai wata zuciyar ta hane ta akan ta ja ajin ta mana, ta bari sai zuwa ko gobe ne. Fasa ɗaukar wayar ta, ta je ta cire mayafinta, tana faman jujjuya layin da ya bata. Sai faman tashin kamshi yake yi. Haka kurum sai ta ji sha'awar ta kira mominta saboda yau ba su gaisa da safe ba. Dan dama ka'ida ne duk safiyar Allah sai ta kira ta, ita da alhajinta sun gaisa. Cikin sa'a kuwa ta ɗauko, tana ɗauko wayar ta ga miss call ɗinta har sau uku. Murmushi ta haɗe da cewa, "Allah sarki, yau momi ta ji shiru. Beautynta bata kira ta gaishe ta ba. Shine ta biyo sahu ta ji ko lafiya. Sorry momi, ina can wajen karɓar baƙona. Insha Allahu da sauri za ku ji magana ta biyo baya." Ta rufe fuskarta tana dariya wai ta ji kunya. Sai ka ce a gaban momin ta yi magana. Momi na kwance tana faman karanta wasiƙar jaki ta ji wayar tana ruri. Ba tare da ta damu ta duba sunan kowaye ba ta ɗaga kiran haɗe da yin sallama. Cikin sanyin murya da zai tabbatar maka da cewa tana cikin damuwa. "Momi na, ina kwana?" Ita ma ta amsa mata, gabanta na faɗuwa saboda yadda ta ji muryar mahaifiyar tata. Tana jin muryar Khadija ce ta saurin buɗe idanuwanta tana faɗin, "Beauty na, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau momi, ya gida da Sharif?" "Lafiya kalau, ya kakar taki? Da fatan dai kuna lafiya." "Momi, kowa lafiya, me yake damun ki na ji muryar ki haka?" Khadija ta tambaya tana son tabbatar da yanayin da mahaifiyar tata take ciki. Sai da momi ta ajiyar zuciya wanda har Khadija ta ji sautin ta, sannan ta ce, "Ke dai bari, wani wa'azi ne na ji Malam Ahmad Tijjani yayi sosai, jikina ya mutu kuma na ji ba daɗi bisa abubuwan da suka yi ta faruwa tsakanina da ke. Wanda ba don Allah ya kaddara ke ɗin ya ce ta gari ba, da tuni kin faɗa wa halaka. Na yadda da Allah kuma na yadda da komai muƙaddari ne daga gare shi. Na yi tunanin babu mai yi sai Allah. Kuma sai da amincewarsa komai yake faruwa. Mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan jinkirin ya zame mana alkhairi. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Khadija a fuska cike da farin cikin jin daɗin kalamai masu sanyaya zuciya na fitowa daga bakin mahaifiyarta. A hankali ta furta, "Alhamdulillah ya Allah da ka fahimtar da mahaifiyata kuma ka sanya ta ta zama sanyin idaniya a gare ni. Mami, babu komai wallahi, ko a da na san cewa da abin da kike yi mini, soyayya da kike yi min ta sanya, ba wai dan ki fitinin rayuwata ba ko ki musguna mini. Na gode sosai momi, yanzu ina da tabbacin akan farin ciki mai ɗorewa zai wanzu a rayuwata tunda ga ki a damata." Dariya momi ta a lokaci ɗaya, ta ma idanuwanta na kawo hawaye. Ta ce, "Insha Allah beauty na, ina tare da ke a koda yaushe. Na yi matuƙar kewarki sosai." "Ni ma na yi kewarki sosai momi na. Insha Allah satin nan zan roƙi kaka ta bar ni in zo in gaida ku." "To Allah ya nufa. Amin momi, na Sadiya lafiya take ita ma?" Ɗago kai ce ta kalli ƙofa kafin ta ce, "Lafiya lau take. A gaida mun da ita tunda ba ta kusa balle mu gaisa. Mami, ki mun addu'a Allah ya zaba mun dukkanin mafi alkhairinsa a cikin rayuwata." "Amin ya rabu, zan miki, ki gaida kakar taki. Allah ya albarkaci rayuwarki kuma ya kula min da ke a duk inda kike." "Amin ya Allah," Khadija ta faɗa fuskar ta cike da annuri saboda canjin sababbin rayuwa biyu da ta samu a yau. Sannan suka yi sallama da mahaifiyar tata. Ana yin sallar la'asar, Hajiya da kanta ta je ta share zaure tas, sannan ta shimfiɗa tabarma. Cikin gida ta koma ta sa Minatu a gaba ta yi wanka. Duk da ran Minatu baya so, haka ta sa ta a gaba sai da ta kwalliya, sannan da kanta ta ciro mata kayan da za ta sanya. Turaruka masu kamshi haka Hajiya ta ta bulbula Aminatu a jiki tana faɗin, "Haba auta ta, ke kuwa ki saki fuska mana. Sai wani faman haɗe rai kike yi kamar ba Amina da na sani ba." Ta karasa maganar tana ƙara mata ɗaurin ɗan kwalin da ta yi. Turo baki Minatu ta haɗe da cewa, "Hajiya, ni fa bana son ɗaurin ɗan kwalin nan. Dan hijabi na zan saka, ki daina wahalar da kanki." Wata irin harara ta zabga mata kafin ta ce, "Ai baki isa ba. Ke da zaki zamo mallakin same ni wani kama hijabi ki sa. Kar in ji kar in gani wallahi. Kuma kada ki sake ki canja a ɗaurin nan dan baki ga yanda ya karɓe ki ba. Ya ma na ci kuna cewa ɗaurin yauwa ture ka gatsiya." Cikin jin haushi Mina ta ce, "Allah Hajiya, idan kika ce ba zan sa hijabi ba, na rantse miki da Allah sai na zabgawa Alhaji tsiya. Ba dai kin ce ture ka gatsiya sunansa ba, a radin Allah ko bai ture sa ba sai na tata masa tsiyar. Kuma kin ga shikenan babu batun aure dan cewa zai ya fasa." Jin hakan yasa Hajiya ta ce, "Ai bata kai ga haka ba, ja'irar yarinya. Kar nake kallon ki dan ki ji. Wato burin ki kenan ki samu hanyar da zaki ruguje wannan auren ko?
To ta Allah ba taki ba, ki je in akwai abin da ya fi hijabi ma ki saka. Tana rufe baki sai ga Babba ya shigo cikin rawar jiki yana faɗin, ina Aminatin take? Amina, ba kya ji na ne? Ina kike ne? Babba gani, Minatu ta faɗa tare da fitowa daga cikin ɗakin sanye da wani zumbulelen hijabi. Masha Allah, to maza ki je, yana zaure yana jiran ki. Babba ya faɗa yana gyara hannun babban rigarsa. Sai washe haƙori yake yi. Ita kuwa Aminatu fuskar nan a matuƙar murtuke ta fito. Ga kuma niƙab a hannunta tana ƙoƙarin ɗaurawa a fuska. Ai a fusace Hajiya ta fusge tana, "O ni Allah, yanzu Minatu ke da zaki je wajen zance me na ɗora kuma niƙab a fuska?" Shi ma Babba ya juyo yana cewa, ki rage murya dan Allah, kar Alhaji ya ji mana. Kallon mahaifiyarta take yi kamar ta kamo ta ta duka kafin ta ce, Babba, Hajiya ce fa ta ce in akwai abin da ya fi hijabi in saka, shi yasa na ga barin ɗaura niƙab ɗin kamar zai fi. Kanta Hajiya ta yi da ɗan gudu Minatu ta bar wajen fuska a ɗaure ta nufi zauren. Shi kuma Babba girgiza kai kawai yana kallon Hajiya da ke faɗin, ai da ki tsaya mana ja'irar yarinya. To ni dai zan fita. Alhaji yana nan zaure, ya faɗa yana dariya haɗe da nuna zauren da hannu. Murmushi ta yi ta ma sannan ya ce, ni bari in fita ta nan kafin su gama. Bai jira me za ta ce bai buɗe ƙofar da ke tsakar gidan da za ta sada ka da wajen bayan gidan ya fice. Minatu na shiga Alhaji yana washe baki tare da cewa, maraba lale da amaryata Aminatu autar mata. Ita kan dariya ma ya bata, wanda hakan ya sa bata san lokacin da ta saki wani murmushi ba. Yawwa Aminatu, zo nan ki zauna, ya nuna mata kusa da shi. Wannan irin murmushi haka ai dole in biya. Tsaye tai tana kallon ikon Allah, wannan tsohon ko hajiyarta aka haɗa da shi, Allah ya san. Allah ta san an cuce ta balle ita, amma wai a ce iyayenta shine suka zaɓa mata. Tana wannan tunani ta je yana faɗin, to tunda ba za ki zauna ba, bari in gabatar miki da kaina, duk da na san shi baban namu ba zai rasa yi miki bayani a kaina ba. Muskutawa ya haɗe da gyara zaman hular kansa sannan ya ci gaba da cewa, sunana Alhaji Mujitafa, amma ke zan fi jin daɗin ki kira ni da Alhaji Muji. Ina da mata huɗu, amma Allah ya yi wa ɗayar cikawa. Wannan shine dalilin da yasa na nemi wacce za ta maye mata gurbi. Kuma cikin sauƙi sai Allah ya kaddari babanmu ya bani ke. Ina da yara 18, yanzu haka na 20 ɗin na kan hanya insha Allah. Kuma alhamdulillah wannan kyauta tun kafin na ganki na yaba, yanzu kuma na sake yaba sosai Minatu. Ita ma Minatun sosai ta dinga kwasar dariya har ta riƙe ciki kafin can ta ɗago kai haɗe da murtuke fuska. Kallon shi ta da kyau har za ta buɗe baki ta magana, wata dariya ta sake kubce mata. Ana haka sai ga Inna Haule ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Gaisawa ta shiga yi da Alhaji da shigowarta ya sa shi saurin ɗauke kai daga kallon da yake yi mata. Har za ta wuce ciki sai kuma ta tsaya tana kallon Minatu. Ab, shin ke Minatu haka za ki saka ɗan bazawarin naki a gaba kina dariya? Sai a lokacin Minatu ta ɗago kai tare da riƙo hannunta ta ce, yauwa Inna Haule, duba min Alhajin nan nawa yayi kuwa? Kallonsa Inna Haule ta yi ta kalli Minatu sannan ta ce, Aisha, ke kwa Minatu, ai dai kin san mutum ba zai ki mutum ba. Kallon da Alhaji ke mata ya sa ta saurin kau da fuska. Alhaji kam ya yi sosai wallahi, barka da arziki Minatu. Ke kam kin yi goshi masha Allah. Wani murmushin jin daɗi Alhaji ya tare da ciro ₦1000 ya miƙa wa Inna Haule. Gashi babu ba yawa a ci goro. Wayyo, zo ku ga murna wajen Inna Haule, ai kuwa sai ta gyara tsayuwa ta fara zubo zance. Alhaji kenan, wace baba za ka kirawo ni? Aka kira ni da Haulatu don bana tantama za ka girme mani. Hakan te ta sako zance, dama haka Minatu da ke faman dariya ke so. Na baka faɗa Inna Haule ta cikin rage murya don kar Hajiya ta ji. Ta ce, yawwa Inna Haule ta mu ta mutunci. Kin ga ta Alhaji na yi rawa kafin na zo, bar na je na kawo mishi ruwa. Ji Alhaji ya kamar ya kama Inna Haule ya ta duka, haka ma Hajiya da ke can tsakar gidan tana safa da Marwa saboda muryar Inna Haule da ke ta ji na tasowa daga cikin zauren kamar ta je ta jawo ta, ta ta naɗa mata duka. A ɓangaren Minatu kuwa tuni ta ba kafar ta iska ta tafiyar da ta ba Alhaji da Inna Haule, sai faman zuba take yi mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.